Mai son ƙasar Isra'ila bai da imani. Bari in ba ku labarin nan. Wannan hoton Palestinian ne da Isra'ila suka yi amfani da armour bulldozer suka yi destroying ɗin two story building na Palestine a wani ƙauye, sunan ƙauyen Kalkas village a kudancin West Bank, inda ake kiran shi Hebron City. Sojojin Isra'ila ne, that is Israeli Development Forces, suka zo wannan ƙauyen Kalkas City na Palestinawa, suka zo suka fidda su, suka yi amfani da armour bulldozer suka fara rusa gidajensu. Kun gan su can sun tsaya a gefe, abun tausayi, wanda idan kai ɗan adam ne, kana da tausayi, kana da imani, wallahi sai ka zub da hawaye. Wallahi sai ka zub da hawaye. Duk mutumin da ka ga yake son wa'innan Isra'ila, to ka ɗauke shi ba shi da imani, mugu ne, azzalumi ne. Wa'innan mutanen ba su muku komai ba, hasali ma gunsu ne kuka zo kuka same su, ba ku wuce shekara 40 zuwa 50 ba da zuwanku wannan yankin. United Nations Resolution sun raba muku, sun ce two state, Palestine two state, ku kun ce Palestine ba state ba ne, ku Israel ne. Kun zo ƙauyensu, kun rusa musu gida, kun bar mutane guda biyar sun zama homeless, ba su da gida, kun yi displacing ɗinsu, kun sa su cikin tashin hankali, cikin trauma, cikin tunani, cikin damuwa. According to United Nations Humanitarian Agency, sun ce wayannan Yahudawan ƙasar Isra'ila, musamman Israeli Development Forces, sojojin sun rusa gida 641, sun kuma sun yi displacing ɗin mutane, wato mutane sun maida su marasa galihu, that is ‘yan gudun hijira wanda ba su da gida, su 941, according to humanitarian agency, United Nations Humanitarian Agency. To don Allah, fi sabilillahi, wa'innan mutanen ne za ka ji tausayinsu? Wa'innan mutanen ne idan Iran tana cin ƙaninsu za ka ji tausayinsu? Mutanen da ba sa son zaman lafiya, mutanen da kullum tashin hankali ne a gabansu, mutanen ya za su kashe mutane, kullum target ɗinsu ba ya za su kashe Falastinawa da yaransu da matansu, su je gidan Falastinawa su yi musu fyaɗe, su kashe yara, su saci dabbobinsu, idan tinkiya ko akuya su sace su tafi da shi, su sace dabbobinsu, su ƙwace filayensu, su je su sare gonakinsu, duk abin da suka samu a gonakinsu su sare shi. You understand? Wani lokaci su je su ɗibi kayayyaki su wuce. Kullum sai sun musu sata, kullum sai sun musu sata, kullum sai sun zo yankin sun musu fyaɗe, a gaban iyayensu suke wa mata budurwaye fyaɗe. Irin wa'innan mutanen ne ka ce ba za ka goyi bayan Palestine ba, kuma ka ce za ka goyi bayan Isra'ila. Ba maganan addini ba ne, ana maganan humanity ake magana, tausayi, humanity, cewa wannan ɗan adam ne ɗan uwanka. Ya za ka ji in ana yi wa wani? Ka lura cewa ka yi tunanin empathy, using empathy, ka yi tunanin cewa kai ne ake wannan abun, ya za ka ji yadda wayannan mutanen dabbobin suke wa wayannan Falastinawan? Amma ba za ka taɓa ganin wayannan mutanen American government suna ɗaukan mataki, saboda su suke taimako su suke wannan abubuwa. To mu dai ba abin da za mu ce, sai dai mu ce Iran su ci gaba da lugudan wuta sai sun tabbatar cewa sun yi destroying ɗin ƙasan Isra'ila har abada a doron ƙasa. Allah sa mu dace, Allah ya taimake mu.